Abin da suke nufi a nan, mu koma matasan mu su koma 'yan zanga-zanga, a fito zanga. A mu ba jahilai bane, ba zanga-zanga a musulunci. Wannan magana in mun faɗa muna shan zagi wurin matasa, ko zaga sai kun gaji, amma ba zanga-zanga a musulunci. Mun faɗa mun ƙara, mu musulmai ba 'yan zanga-zanga ba ne. Muna da hanyoyi da muke warware matsaloli ba ta zanga-zanga ba. Kuma wallahi babu al'ummar da suka taɓa yin zanga-zanga suka kifar da gwamnati kuma al'amarin ya musu kyau, ba taɓa samu ba. Karya kansu kawai za su yi su walakanta kansu. Wannan ita ce gaskiyar. Yanzu kuna ganin abin kamar romo ne, sai da aka yi zanga-zanga mutum ya nemi uwarshi ya rasa. Shi daban ya yi gabas, uwarshi ta yi yamma. Ya yi gabas, ‘ya'yansa sun yi yamma. ‘Yar uwarshi bai san inda take ba, wani ƙato ya ɗauke ta je ta mata fyaɗe. Yaƙi ba kyau. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tatamannau liqa al'adu. Annabi ya ce kada ku yi fatan yaƙi. Kai kana jin matashi ne, kana da ƙarfi, ai yaƙi, ai yaƙi. Ai ba kai kaɗai bane, akwai tsofaffi, akwai mata, akwai masu rauni. In aka yaƙi su ne victims, su ke wahala. Shi yasa muka ce duk abin da ya faru.